To, Hajiya, wanne dalili ne yasa suka ce daga Baruduka suka ce ku tafi 44?
Saboda wannan abun nan ɗin za a je yajin aikin za su tafi. Shi yasa suka ce mu je, kuma ana tunanin 12 ne za a tafi.
Ok, saboda yajin aiki sai suka ce su sallame ku. To, yaya yanayin sallaman suka yi muku? Sun kore ku ne ko sun ce muku mene?
A'a, ba su kore mu ba. Saboda yarinyar a ɗakin kusan dai ita kaɗai ne ma mai oxygen wanda aka sa mata oxygen ta hanci. Ta fi sauran duka jin jiki. Saboda ita ma kanta doctor ɗin abin ya dame ta, ce yarinyar mu take ji.
Ita doctor ɗin ko nurse ɗin?
Oh, ita kai nurse ɗin, saboda ba doctor. Ta ce ita kanta yarinyar mu take ji, ita ne kaɗai mai oxygen a ɗakin nan. Ta ce za ta je ta tambaye dama an ce za a kashe wuta ƙarfe nawa. Kowa ya kawo yaran shi ya kwana da shi a kusa da shi kafin zuwa safe. Sai ta je ta roƙa masu gen, ta ce don Allah akwai wata emergency, sai haƙuri su bar gen ɗin har zuwa ƙarfe 6. Suka ce to.
Ok, ita nurse ɗin ta je ta roƙi mai kula da janareto akan a yi haƙuri a kai ƙarfe 6 sabida yarinyanki tana kan oxygen. Ok. So,
Amma a lokacin ita ma kanta mun ga ta cire uniform tafiya za ta yi. To muna tunanin in ta tafi kuma waye zai abin nan.
Ok, amma dai ta ce a bar inji a kunne saboda yarinyar na kan oxygen, kar ku tafi sai da safe.